A cikin magana mafi inganci, hadisi ya zo a Bukhari, an yi wa Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, sihiri. Wani ba Yahudi ne sunansa Labidu bin al-A'sam al-Yahudi ya masa sihiri. Yayi aiki da gashin kan fiyayyen halitta, aka ɗauka aka je aka kulla sihirin, aka je aka jefa a wata rijiya. Rijiyar, saboda tasiri da dafin sihirin, sanda ruwanta, ordinary fa ruwan rijiya, sanda ya koma kamar an kwaba lalle saboda dafin sihirin. Nana Aisha radiyallahu anha take ce abubuwa suka fara canja masa fiyayyen halitta, akai matakin da zai kwanta da iyalinsa da safe sai an tuna masa sai ya manta. Wani abu bai ba sai ya ce yayi, wani abu yayi sai ya ce bai yi ba. Akwai malaman da suke inkarin yi masa sihiri, irin su Jamaluddin al-Qasimi, irin su Fakhrul Razi. Malamai suka ce wannan khata'un ne maghfurun. Su yi inkarin sihirin da aka manzon Allah, sai a ce kuskure ne da suka yi da Allah zai yafe musu. Me dalili? Don manufarsu shine don kare mutuncin manzon Allah, ba sai da an yi sihiri ba, amma sai abin da suka yi ci karo da nassi. So shi yasa malamai ba a ɗauki abin da zafi ba, amma abin da ya tabbata an yi wa fiyayyen halitta sihiri a magana mafi inganci. A lokacin sai Allah subhanahu wataala ya turo masa mala'iku, aka masa maganin abin tare da saukar masa da Falaki da Nasi. Shi yasa waɗannan ƙula'uzai suna da tasiri wajen mai da sharrin mai sharri, wa min sharri hasidin idza hasada. In ka duba ma'anar su, shi yasa karantar da kai azkar da safe, azkar da yamma, azkar da yamma a da dare, dukka a cikin kowanne sai an karanta. Har ma a daren sai ka tofa ka mulke jikinka da shi. Ba kuma na ce ka yi kaki ka mulka jikinka ba, za ka tofa ka shafa. Idan ka riƙe waɗannan azkar, ka riko da Allah, insha Allah ta'ala duk wani abin da aka yi zai koma kan wanda ya yi. Amma in dai mutum ya yi sake da yi riko da azkar na safiya da yammaci da dare, waɗannan addu'o'i na shari'a na shiga ban ɗaki da na fita, abu ne mai sauƙi sihiri ya tasiri a kansa da izinin Allah. Abu ne mai sauƙi. Shi yasa dole mu yi ƙoƙari ya zama mun nisanci wannan. Kuma har a yanzu duk al'ummar da take da hasada ba a rabuwa da sihiri. Akwai lokacin da nake karantar da ɗalibai a garin Gombe, na taɓa ba da labarin nan a wani darasi da nake yi shekara ta kaman shekara 16 da suka wuce. Muna cikin karantar da littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatul Ashrar, ana karanta ayoyin ruqiyya. In zan iya tuna, wanda ke karantawa wani ɗalibi na ne, Injiniya Aminu Ahmad, yana aiki yanzu a nan Abuja. Yana karanta ayoyin kawai sai ɗaya daga cikin mu aka buge shi a wurin ya faɗi. Aka fara magana da aljanun, ashe sihiri aka masa. Abin da yasa aka yi sihiri, akwai wani ƙauye a garin Gombe, ba zan faɗi ƙauyen ba, ƙauye ne, ko na faɗa ka san ƙauye ne. Yana sai da manja a ƙauyen. Kullum yana iya sayan yalo ɗaya na manja ya zo ya kasa sai ya sayar. Waɗanda suke sai da manja babu mai ciniki irin nasa, sai suka haɗa kuɗi suka sa aka masa sihiri. A kan fa yana sai da kawai yalo ɗaya na manja ne. Nawa ne kuɗin yalon manja? Drum ɗin manja ma gaba ɗaya nawa ne? Drum ɗin ma nawa ne? Akan wannan aka yi sihiri, akan kawai yalon manja. To yaya ga kai yanzu da Allah ya maka, ka ɗauka wai wani ba zai ƙi ka ba, wani ba zai maka hasada ba, wani ba zai maka sharri ba? A in ƙinka da ake akan hasada da sharri ne, ai ya zo maka da sauƙi. Mutane sharrin su ya kai iyaka na mutum zai hana cefanen gidansa ya kashe kuɗin dan yayi raba ka da ranka, zai hana iyalansa cefane dan ya ga ka zama mahaukaci, ya hana iyalansa cin kuɗin ya kashe don a kashe wane. In dai a ƙauye, wannan maganar da aka masa sihirin shekara kusan 25 ne. Yawa ya gari bai san ƴaƴansa, bai damu da iyalansa, ko me yasa a gaba ya iya yi, karatu ya fara ya bari, in ya shiga kasuwa ko jari aka bai sai ya lalace. At the end aka musu nasihu, suka faɗin da aka yi sihirin, har ƙauyen muka tura aka je aka tona wurin, suka ce ga wurin da aka binne sihirin. Shi yasa mafiya yawa gashi, ka je kawai ka yi aski a wuri ka tafi ka bar gashinka. Wani wannan gashin in zai ba da miliyan 10 a bashi dan ya ga bayan ka, zai je bayar ya ɗiba. Shi yasa gashinka ba ko ina ake zubar da shi ba. Abin da ka yanke a jikinka na farce ba ko ina ba. Mai sihiri ya fi bukatan wani ɓangaren abin da ya fita a jikinka na halitta. Shi yasa duk abin da ka yanke na jikinka ka riƙa kafa kafa da shi ina ka zuba. Dan fiyayyen halitta shi ma da gashinsa aka masa, da Falaki da Nasi aka warware. Shi yasa kar ka je wai ko ina kai aski. Wa ma ya ce sai ka je ka aski? Ka nemi kilifa mana ka koya iyalinka, bai fi sauƙi ba? Ai ya fi maka sauƙi sai ka je ka zubar da gashin. Wani farautan ka yake yi. Shi yasa akwai abubuwan da dole mu kiyaye. Muna addu'o'in, amma duk abin da za mu ba da ƙofa ka kiyaye. In wani zai koma gefe ba kai abu bai maka ƙarya ko ya ma kazafi ko ya maka sharri, to idan ya samu gabar ran da baka duniya ya fi kowa farin ciki. Idan zaka zama mahaukaci zai fi kowa murna. So shake duk abin da kaga ya bayyana a baki ƙarami ne, abin da ke zuciyar ya fi muni. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce yu'allimuna an-nasa sihira.
Shaidanu su suka kafurta suke karantar da mutane sihiri, don sihiri kafirci ne, baya halatta a musulunci a yi sihiri. Shi yasa dole mu damu da karantar da 'ya'yanmu waɗannan azkar. 'Ya'yansa ya zama baya son su, sanda aka yi ta musu azkar a lokacin Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Ɗansa ɗaya ne Lukman, suka ce sun gagara shiga jikinsa a lokacin su aljanin sihirin a wancan lokacin. Me yasa? Suka ce mamar tana masa azkar a ruwa ta bashi ya sha. Ko da suka yi yunkurin shiga jikin sai su gagara, su ja su ƙone a ko da sai su gagara. To shi yasa mu yi riko da azkar. Irin littafin Hisnul Muslim ɗin nan, wannan littafi jari ne, ya dace ka haddace shi duka, ya zama yadda ka iya ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka za ka iya karanta komai a cikinsa, kamar Fatiha. A ko ina ka je za ka iya addu'a da ke ciki: addu'an shiga kasuwa, shiga masallaci, fita a masallaci, shiga banɗaki, fita a masallaci, a banɗaki. Ko abokin gaba ka gamu da shi wanda kake tsoron sa, akwai addu'a da za ka yi: Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kuna gana sai ga gaba ɗaya dan musul basirati ya gagara yin komai saboda ka tofe shi da addu'a. Shi yasa a sunna akwai komai, sai dai baka karanta ba. Baka bukatan zuwa wajen wani boka ko dan sihiri. Shi yasa nace bokayen yanzu ba su ma iya yin wannan, saboda kawai tsabar kuncin rayuwa ne da mutuwar zuciya. Sai mutum ya je hada wata katuwar gare, ya sha wani daure daure, ya daura wasu manyan abubuwa a saman daki, sai ce wai shi ma yana magana da aljanu. Wai sai ka zo ka magana ce, "Dakata, dakata, eh, kun zo, eh, daga ina ne? Eh, yanzu muka yi da sallah azhar." Haka ake yanzu yanzu a gama sallah, ai na to kun da daga Makka ko? Eh. Har ma suna kuskure, ba su iya sanin yaushe ake sallah a Makka. Shi da kiki ya ɗauka wai lokacin magariba a Najeriya shine magariba a Makka. Haka suke yi, wai yanzu yanzu an yi sallah, wai okay, to ai mu din ma yanzu ƙarfe 1 ta yi, ai to mu din ma yanzu ake yi. Ai ba lokacin ɗaya ba ne. Shi sa wani lokaci ƙauyanci ne yake damun mutane. Waɗannan yawanci 'yan sihirin yanzu, idan ka iya da baki sai ka kura mutum, ka tona masa asiri, ba su iya ba. Kuma ko da cin hatsin da suke yi ba su iya ba. Allah ka kara mana shirya, Allah ya kai mu aljanna. Wallahi ba abin da suka iya, barazana ce. Sai mutum ya zo ya zauna, wai za a yi kaza, za a yi kaza. Ko yanzu waɗannan sai kun ji an yi maganan kuɗi, amma ne yanzu sai kana maganan kuɗi, to za a kawo kuɗi dubu kaza, za a kawo 500,000 saboda za mu yi kaza. Kuɗin ka yake nema, kuɗin ka yake nema. Mafiya yawan su kuɗi suke nema kawai, su fake da wannan su raba mutum da imaninsa, a waye gari ba a karɓan sallah. Kar ka kulla wa kowa sharri, kar ka yi wa kowa sihiri, amma ka tashi ka tsaya da addu'o'i da azkar, Allah ya kare ka daga wani. Duk matsayin da ka rena kake kai, yanzu wani ya tsole masa ido, yanzu kai kake hana shi bacci. Haka zukatan mutane suke ciki. Hassada ta yi yawa, ƙiyayya ta yi yawa. Kar ka nufi kowa da sharri, amma ba daidai ba ne ka sake jiki kuma ka zauna baka roki Allah ya kare ka ba. Wajen kariya ba sai ka kashe kwabo ɗaya ba, ba sai ka je ka kai rago mai rankwashashen ƙaho ba, ba sai ka kai zabi guda 11 ba. Ka je ka sai Hisnul Muslim, muna karatu a hankali, kana koya, kana haddacewa, za ka magance komai. Ba ma bukatan kuɗin sadaka, burinmu Allah ya kare ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu wani lafiya.